In kin ga zaki iya ki iya, in ba za ki iya ba ki bar shi kawai. Amma a ce daddawan ₦10 ba za ki iya alkinta ta ce miki kamar kwana 40 ba ko 60. Daddawan nan ku ba ku san yadda ake samun kuɗi ba. Kullum muna hanya. Sadaka bana samun yi sadaka. Mika abinci ga saboda sadaka na bana samun dama. Na ƙarya gindinki. Kullum na baku abin da za ku ci. Daddawan nan ki tuwa in kina girki ba zuba ake a cikin miya ba. Dan lilo zaki samu dan zare ki dan daure ta da miya ta ɗauko da ruwa sai ki tsilim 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 ki tsane ki makale ta dige.
Ni dama ba na faɗa ni dan ɓata maka rai ba, na faɗa ne kawai dan in tuna maka. Baya isa, Allah ya huci zuciyarka.
Ba gaba da take a ciki ana shan miya gaba dai ba. Kawai kin ga zaki iya maleji ki maleji, in ba za ki iya ba.
Yar ati ati yar ainihin lokacin na dan waƙan nan. Ke ƙara higare na.
Mai gida, mai gida. To, an yi noman nan an gama.
Kina jin kiyar?
Kuma an kawo gyaɗa an kai ta kasuwa.
Tun da daddare ma. Kwarai kuwa.
Don haka maganar kuɗi da karanta yanzu ina buƙatar kuɗi na saboda dan sa dashi.
Shi matsalar ki da gobara ciki. Wani wallahi na ta wani hadisi zaki kawo min wannan zuciya ta za ta sanya hankali na kwanta. To magana kuɗi ki bari kakan na fa yanzu ta yi. Na ɗan yi ciniki a shagon Allah ya taimaka sai in ɗan ka kuɗin ki in baki. Ai wannan abu ne mai sauƙi.
A'a, ba zai yiwu ba. Domin da akan wannan kuɗin zan iya koma gidanmu.
Tafi nono fari wallahi in ke koma ba zan belin ki ba. Ba zan yi bikon ki ba. Kina tafiya ga matan nan kamar jamba jas ki tafi ma mana. In ma bike da ba shikenan ni na tafi kin ga tafiya ta. In ni kar ma Allah zan ki tafi gidan.
To shi kenan. Ka je ka dawo don ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai yiwu ba. Za ka dawo ka same ni.
Ha? Haba da Allah. Wannan bata tsoron Allah wallahi.
Bari in gaya maka, wallahi ba zan zauna da kai ban gaya maka kana kwance kullum a ɗaki ba abin da za a ci.
Kin kuma ki bare min kai.
Ba zan zauna da kai ba, ai gara kan ma naka ya bare. Ka ki kai noma, ka ki ka je kai aikatau.
Au, kina so ki ce ni na yi bare ma?
Me laifi a ciki?
Haba.
Ai abin da ya dace da kai kenan da wannan baccin da kake kwanciya kana yi kullum.
Wallahi ba na dole sunkuyo wallahi.
Saboda mutuwar zuciya ga gonar ku can ta gado duk ta bushe baka zuwa kana dubawa kana gyara.
To. Ai za ta daɗe bata zama saurar. Ai sai ta zama saura ta daɗe zama wata saurar. Sai ta zama saura ta 15 ban je ta gewaya ba. Ndai gonar mu ce. Ah, zan ɗauko hulata.
Wace hula?
Hulata.
A'a, ba za ka shiga ɗaki ba ka koma ka kwanta. Sai dai ni in shiga ɗauko maka hular.
Ta na ce ta giya ta, kin san ni ba na rabo da hula ne kika san ɗan ɗinya haka ne.
To bari in ɗauko maka dai, amma ba za ka koma ciki ba.
Sabo ne da hula kamar ɗan ɗinya nana ga miki ba na san na rabu da hula. Ko ba nan ba sai ne bacci. Ai gurin kwa dandali sai ne bacci. Ai da na kwashi kunun tsamiya gurin baraka mai kunu shi ke nan bacci. Habba a raba ne. Ta zauna. Saura carbi.
Carbi?
Eh.
Ai ba za ka ɗauki carbi ba tunda ba masallaci za ka ba.
Ina je ba ga miki ba sallah zan ɗauko carbi na.
To shi kenan, ka tafi kawai neman kuɗi, ka tafi aikin ƙodago.
Na ƙi na je ɗauko. Kaga na ga abin da nake so. Tukunya na gani kuma gashi nan na ga alamar ina so na fito daga tukunya akan murhu.
Ba komai a cikin tukunyar.
Uwar gida kenan. A'a.
Yo, me ka ajiye kake buɗe tukunya?
Ye.
Me ka ajiye?
Ai ba ta
Ba fa abin da ka ajiye a nan.
kan zo na ajiye. Kan zo na ajiye.
Ina wannan ɗinan buta fitsari nake ji wallahi fitsari.
Ina me? Me za ka kuma? A tsaya don Allah ka ga.
Menene?
Kafin ka je don Allah ka abinci.
Eh? Abinci. Da Allah ni fa ba yaron ki ba ne ba na ajiye ki ne ki riƙa wani abu na
Haba darling, ka kawo min mana.
kai kenan. Ani wuyata ki gaya mini wannan kalmar da na rasa fassara ta amma ta neman daɗi a cikin zuciyata.
Allah.
Wa Alkur'an yanzu ya kike so a yi duk yanda kike so a yi faɗi kurin.
Yawwa honi ka.
Eh ho da ka da wani honi. Ho ho ho. Ho ti ho honi.
Ka ga dai ka kawo min. Nan shinkafa nake so amma kaɗan. Sai ka kawo min yawwa ƴar kaɗan.
Ƴar kaɗan. Ta.
Sai ka kawo min da balangu ko balangu ko tsire ko kaza.
Kazar. Na zaɓa maka kazar.
Yawwa sweetheart.
Kazar.
Yawwa to kazar za ka kawo.
Eh ta to in kawo da Allah ni ina son ki riƙa gaya min irin wannan kalmar.
Yi min ɗaya kan in tafi.
Sweetheart.
Eh, kuma kin san menene? Akwai wani botik. Ana nan an kawo irin waɗannan kaya, na ga su ne miki kyau.
Allah.
Za mu je da kanki za ki zaɓa ma.
Yau wana Allah.
Kala 10. Alkur'an. In ƙara min ɗaya zan tafi.
Sweetheart. Bye.
Bye.
Me haka? Ya na ga haka?
Na zazzaga, na zazzaga ba ciniki.
Kin ji wani magana wai ta zazzaga, ta zazzaga ba ciniki, kamar ya ba ciniki. Zo kike in narka uban kuɗi na a sana'a kuma ki ringa dawo min da shi? Ba zai yiwu ba. Ki fita yadda kika shigo haka za ki fita da shi, ki je ki kawo min kuɗi na tas sai farin faranti.
Duk inda na je sai kallo na ake yi.
Ni ba zan ɗauka ba in gaya miki dan ma ina saurara miki, kuma sannan ƴan matan da suke talla a garin nan ba fin su kika yi ba. Kin gane? Ki fita ki je ki kawo min, kuma wallahi bar ma an gaya miki ba ki da abinci a gidan nan. Ba zan baki abinci ba kin je kin kawo min farin faranti da ƴan kwabbai na. Kin ga? Abin da yasa nake ƙyale ki ma faɗan marainiya ce ke. Kin gane ai? Ki kawo min kuɗi na da faranti, bana son ga ko ɗaya a ciki. Kin ga yarinya mara kunya. Yar gidan Alhaji waye ke.
Assalamu alaikum. Aiki dai, aiki dai, aiki dai, ya kamata ma in sa maki suna. Aiki ya ganki ya gudu. Lafiya lau. Ina yarinyar nan take?
Ka san ba za ka samu Karimi aura ba, ta tafi talla.
Ayya, ayya. Wallahi na ɗauka zaki ce ta tafi makaranta.
Yanzu dan Allah dan Annabi me matsalar tallan nan? Ni ban ga matsalar tallan nan ba.
Kai Karimi, yanzu saboda Allah, saboda Annabi Karimi, magana nan yi nake da baki, yi nake da hannu, yi nake da kafa, wani lokacin da jiki ma yin magana nake duk akan yarinyar nan. Yanzu yarinyar nan ta zauna a cikin gida, yanzu wayannan ayyukan in tana nan, me zai hana ta yi?
To amma ni ma na ga ai da hannuna da yatsu.
A ɗauka ma ba aikin ba, idan babu komai yarinyar nan makaranta fa ce ga ta nan. A haka za ta koyi girki, ta koyi ladafi duk a gidan mijinta nan gaba. Ko dai dan yarinyar nan ba ki kika haife ta ba ne ne. Au, au.
Ni ba na ba ai magana a gidan nan komai yaran gaban gora.
Oh, kwalaba. Oh, kwalaba yayi. Ai ni na da sanin haka. Wallahi yi kuka ne miki faɗa ba ga mafaɗaci ya cikin gida shi kadai.
Da daɗi Allah ne yake ba da haihuwa, ni ba daɗi nake ba gida da na bayar na.
Allah baki haƙuri. Shikenan. A cuce ni. A cuce ni. Eh, ba zan miki Allah ya isa ba, amma ga ci ga Allah nan. Wallahi din da dai gaskiya nake gaya miki, yarinyar nan dai marainiya ce.
Kake zuciyarta ta mutu. Eh, ko gidan mijin da dai ba za ta taɓuka komai ba. Aka za ta zauna ya dai asarar
Gaskiya ne, ta koyo girki a hanya, ta koyi ladabi a hanya, ta koyi biyayya a hanya. Na daina miki zancen. Na daina miki zancen. Dama abin da ya shigo da ni yanzu ma abin nan zan fita da shi in kai gyara. To tunda baki da buƙata, ba kya son miki faɗa kuma ba kya son faɗi gaskiya. Gashi nan, ai ta fama. Ta faman talla.
Abin da ka bayar shi kake ci. Ce fa dandan da ka bayar in ka ba ku da kuɗi ƙarawa nake, sabulu ɗan omo ba kullum nake tambayar ka ba. Ko shi kenan sai in ma bauta ni wa ka bauta.
Me haka? Tun da nake ban taba ganin mai tafiya da baya ba. Kaga ka buga nan, ka buga nan, ta shari'a ba kai ba. Shine ka juya wani ɓangaren ko? To ya zaka yi da ni? Ba inda zaka yi da ni, haka zaka ganna, haka zaka ƙyale ni, dole ka rabu da ni.
Ka gama?
A'a yo kuma
Abin da ya sa na taɓe ka, ka gama? Kai ne ka san ni ba san sharu.
To
Ka san ni da kyau.
To ga min kai ko waye kai ba na manta.
Fir!
Ha?
Eh, fir da alam.
Ba na jin Hausa.
Ba ka jin Hausa?
Eh, ba na jin Hausa.
To idan ka sha duka, idan ka ci duka.
Ni?
Ya kai.
Kai.
Kai ɗin wofi.
A'a.
Na ce ni ne na ce kai ɗin wofi.
Bakin rijiya haba gurin wasan makara.
Bari ga maka wannan gaba ta mu da ni da kai.
Malam Sallau.
Duk ban ga wanda ya isa ya raba ta ba.
Malam Sallau.
Ina jin ka Salim.
Kallon da kyau.
Me ya ban gani?
Wallahi kallon da kyau.
Eh.
Ni ba kan wallasa ba ne.
Haka ne.
Zan yi busu-busu da kai a nan. Ba aiki ba ne.
To kafin mu fara da ka ɗebe wannan rigar, babban rigar.
Eh. Ya ai dama ni jira nake.
Ya don ai ba ta Ai ba taka bace.
Daga masallaci nake. Tawaye.
Riga mun dai shiru mun ƙyale. Riga ba taka bace. In ka isa ka je ƙofar gabar da rigan.
Kai ni ba ma wasa, ba na faɗa, ba na faɗa ana ma zage-zage ko surutu. Dan ga ma gaskiya.
Ka daina Ka daina cacar?
Kaɗan nake jira da kai.
To, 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 to.
Fitinan da kuka saba tsakanin ku yau ma gashi akan hanya kuna yin sa ko?
Mai da magana ne. Mai da magana ne.
Kuna yi yanzu so kuke gaban nan naku da kuke yi ya zama na cewa kun bar wa 'ya'ya da jikoki?
Mai da magana ne.
Yanzu in tambaye ka, Allah ya gafarta malam.
Da fa girman ku fa.
Tun da kake ka taba ganin mai tafiya da baya a mutane?
Ai sai dai mota.
To haka ita ho da baya da baya inda ka san tirela ya bangaje ni, ba dan Allah ya yi namiji a nan ba da tuni ya yadda ni a nan wajen.
Gare, ranka dai, ni ba zan iya tambayan kamar yadda ya maka wannan rashin kunya ya tsaurin ido ya tambaye ka.
Na'am. Eh, ka san kowa da tarbiyyar da ya samu a gidansu. Kai ma in ga naka tarbiyyar.
To ina gaya maka wannan. Yau ni na tarbiya a gaida mai gari.
Eh. Gaskiya ne.
Eh, a ce Allah
Ni ba da kwanciyar
Eh.
bar shari'a.
hankalin da zan gaishe da mai gari.
Eh, Allah bar shari'a.
Eh, amin.
Wallahi.
Ba kai magana nan.
Wallahi.
Ba kai.
To yanzu kun yi maslaha?
Wallahi Allah ya kiyaye. Wallahi Allah amin alhamdulillah, Allah ya kiyaye.
Eh, an gama, an gama, ai ba ai ba.
To dama tunani na an ba ku yi ba ne sai in kuma koma in abin ya fi ƙarfi na sai a sake dawo da ku.
A'a, Allah ya kiyaye. Ai ka san ni da daga masallaci ba ne?
A ina? Eh, masallaci ke.
Da masallaci nake.
Eh, ai daga masallaci ke.
Tattaunawa muke yi.
Tun banda lalacewa kai da ka kwaso harkar lada, kai kuma da zaka je
Ina ina
Wallahi kuwa Allah, wallahi wallahi
sada zumunci sai ku tsaya ba an gargama.
ina ina ranka da ranka.
tallahi ya ba komai wallahi. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Eh, ba komai, ba
An yi dan sulhu ko? Yawwa.
Ba komai.
komai.
Allah ya kiyaye.
Don abin ya ci kira mu kama ba za mu ji daɗin shugabancin ku ba.
A ba wani abu.
Ba zai ba, gaskiya ne, sauka lafiya.
Gaskiya ne. To Allah ya kiyaye.
Eh.
To a banga kuma kuna ba an tsaya ana ta kowa ya inda zai je.
Eh, ta shi kenan.
Indo. Indo.
Na'am, ka gane?
Durala. Na dawo wallahi.
Sannu da zuwa.
Dan kai mun ruwan daki.
Ruwan wanka kuma? Haba mai gida, tun da fa ka fita ba abin da ka kawo mana, ko dawa ko ƙwayan dawa.
Ban gane huka ya ban kawo ba. Farin fita wanda nake a waje, kika san farin fita wanda nake tun safe, to ni yanzu kwandala ban samu ba. Sisi ban da shi. Duk wanda nake in ga zuwan ga in faranta muku. Taro ban samu ba.
Allah ya buɗe, Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Allah Allah miki albarka.
Allah ya buɗe.
Allah miki albarka. Allah sake mutuwa ka boyi.
To wani irin ne kuma mutuwa ka ɓoye mai gida?
Yawwa yar waje na. Ka mutu a wannan fim din gobe a ganka a wani.
Kai, haka faranta min rai.
Ka mutu a gwaran gobe a ganka a Malumfashi. Ah!
Har na ji daɗi, har na daina ma fushin ma.
Ma haba yarinya, idan miji bai masu bai wasa da matarsa ba to sai
Gaskiya, wallahi har na ji daɗi.
ana sami mai mutuwa ka boyi.
Amin, amin.
Ko kuwa yawwa mu mutu a gwaran a gama a Malumfashi.
Allah
Ko kuwa dan da ko mu sabulu.
ya hore, Allah ya buɗa muku.
Jamila, na ganki a ɓace haka.
Ba dole raina ya ɓaci ba bayan jiya ka ce za ka zo kuma baka zo ba.
A'a, ba dan Allah ki haƙuri. Wallahi abubuwa ne suka riƙe ni.
Ba komai. Haka ne.
Kin ga ya kamata ma a ce shekarar nan kamar mun samu mun tashi.
Gaskiya ne. To, ana sa maganar nan da kake faɗa har cikin zuciyarka. Domin ku yanzu samari sai kun zo gurin yarinya ta sakankance kuna soyayya da ita, ƙarshe kuma ku zo ku tafi ku bar.
Kin ga alamar yaudara tsakanin da ke? Ai ba yaudara.
Ko ban gani ba. To, shikenan. Ana sa maganar da kake faɗa gaskiya ne.
Wallahi cikin zuciya na gashi ina son koma gida.
Tun yanzu, yanzun nan fa ka zo za ka tafi.
Wallahi akwai abin da zan je Kiya za ki haƙuri, akwai abin da zan yi.
To shikenan.
Shi ke na gode.
Kuma tunda ina son ki, babu abin da ba zan iya yi akan ki ba. Na yi maki alƙawari shekara mai zuwa zan haɗa kuɗin noma na kakaf, ni ma na tafi birnin nan na yi karatu. To in dan wannan ne ki kwantar da hankalinki. Babu damuwa.
Allah.
Ƙwarai da gaske na maki alƙawari insha Allah.
Kai, kai.
Baba, sannu da zuwa.
Ah, za ta shi.
Barka da.
Kuma ni ba babanka ba ne. Me ya kawo ka ƙofar gidan? Me ya dalilin da ya sa ka zo ƙofar gidan?
Dama na zo gun Jamila ne.
Eh, kada ke. Me ke nan? Ba na faɗa maka. Ina za ka? Gidan na za ka shiga? Masallaci ne? A masallaci ne kawai za ka shiga kanka tsaye.
Baba, ka yi haƙuri. Baba, ka yi haƙuri. Mun riga mun shaƙu ni da Jamila.
Ni haƙuri.
Muna son junanmu.
To, ashe ba yau ma kake zuwa ba kenan, ko lokaci kana zuwa. Wai kai ko ba mudi ba ne?
Ni ne.
Dan gidan Sale.
Ƙwarai da gaske.
Sale mai dan mai yar kabewa. Da haka aka san shi. Da ana rurrufewa. Sale mai yar kabewa. Ya je a cire yaƙi. Yana cutar da kansa, zai cutar da mutane a gari. To dai duk inuwan da ya haɗa da ni da shi, sai dai wani ya bar wani kwanci.
Baba, ka yi haƙuri. Mun riga mun shaƙu da Jamila.
Haka ne.
Bai kamata a ce ka sanyo gabar da ke tsakaninka da kawuna ba. Kamata ya ku yi haƙuri ku ƙyale mu ci gaba da soyayya har mu cimma burinmu na aure.
Ai ashe magana da yawa, bari dan sunkuya. Ka ci gaba da gaya min.
A'a, ba haka ba ne.
To me? Haka ne mana. Kai na abin da za nake ta samu ka karɓi ne ba. Wallahi ina dan ganin kima ka ne. Saboda haka tun muna shaida juna, ran da ƙara ganin ka zo ƙofar gidan nan wurin yata, wallahi duk abin da ya same ka ka sha.
Baba, ka yi haƙuri, ina son Jamila.
Ka samu guda ɗaya? Wallahi da ba kai ba ne, inda shi wannan kawun naka ne na same shi a ƙofar gidan nan. Da na tumurmusa shi inda duk ya je sai an san ya haɗu da maza. Kamar hanya ka tafi, to muna shaida juna. Ba na kallon mutum su uku ko su biyu, saboda ni ka gani nan Allah ya bani kyakkyawan zuciya. Ina da kyakkyawan zuciya na alƙawari da riƙo, amma na gaba ba na sake gaba ta kubce mu sai mun ganta ƙarshe.
Ka yi haƙuri, baba.
Haka ne.
Ka yi haƙuri.
Ai ta ce mutum ba sa mutum ɗan gidan nan, ai na lalace a ce na ɗauki ɗan gidana na kai can, ita wannan kuma da aka bata.
Na ban guri zan shiga daka.
To ba za ka shiga ba.
Ai nace ki ban guri zan ni daka nace da ki.
Wannan wace irin rayuwa ce? Mutum ba sana'a sannan kuma ba za ka yi noma ba?
Banda fa cewar fa karfa na zo fa ne tashin farko. Da tashin farko wallahi tashin farkon karya miki hannu. Ki ce na karya miki hannu. Da sai na gwada miki cewar kashi ɗaya nake da shi.
To bismillah, in ka ga na ba ƙofar ɗakin nan ka shiga, to sai ka bani abin da zan ci yau.
Shike. Ai biki gane. Kina so ki kururuwa ki gaya wa duniya cewar mijinki ni dan zaman banza ne? Ai so kike ki nuna duniya cewar mijinki mai zaman banza ne ko? Ku da abin da zaki ki. Ban guri na gaya miki.
Kai ka san dama halin baka da sana'a, baka da abin yi, ka je ka ɗauko ni daga wajen iyayena ko? Don ka wahal da ni cutar yunwa ta kashe ni.
Kai, kai, mata. Banda cewar fa zuciya ta fa ta karyo na sako. Wallahi da ɗaki zan koma sai na ɗora mafarkin nan tun daga farko sai na je tsakiya sai na kai ƙarshe. Dan na san a ƙarshen mafarkin a nan zan yi kuɗi wallahi. Ba abin da ya cuce ni mun tsaya irin fitsari. Na ɗauko mafarki na tirin tirin na yi tafiya ta taho arziki ya to. Kawai sai ku fitsari cika min mara ta. Dole na yin kula neman ɗaki.
Ya gara da ya cuce ka.
Na ce ki ban guri na gaya miki.
Ba zan matsa ba, ba inda za ka shiga.
Shikenan. Kar Allah ya sa ki bani guri.
Ba zan ba da hanya ba. Haka kawai. Ka zo ka ajiye ni yunwa ta ishe ni.
Ai in kin san wata baki san wata ba.
To bismillah, ko me za ka kai?
Idan kin san wata baki san wata wannan.
Ko me za ka kai na ce?
Wannan kin ga wannan tukunyar? Wannan tukunyar duk ya za ta rabin yar
To bismillah.
Wallahi wannan sai ta yi Murtala da ƴar hansu. Murtala da ƴar hansu.
Allah ya waɗannan ka ya lalace.
Yau a yi ta ta ƙare in je in samu magabata na in gaya musu. Ya kamata mu tsaya mu yi abin da zai fishe mu.
Za ta fishe ka dai.
Hake ma.
Ni tun yaushe ne abin da zai fishe ni?
Yanzu abin da nake so da ke sha'awa. Tsaya ki yi auren nan ki rufa kanki asiri.
Shirye-shiryen me aka yi?
Na aure mana.
Auren wa?
Auren ki.
A'a, ba ni ba dai, ai na fi ƙarfin ka.
Sha'awa. Ki tsaya ki ci arziki ki ba arziki a mazaunin sa.
Ai ni ban gan shi ba.
Eh?
Tun yaushe na gamu da na arzikin ka je ka samu daidai kai, amma ba ni ba, ni na fi ƙarfin ka.
Musa, ka shigo ka zauna ka yi shiru? Tun ɗazu ni baka ce min komai ba?
A'a mama, ba yunwa nake ji ba.
To da magana kenan.
Eh, akwai magana.
Ina jin ka.
Daman na sami yare da zan aura.
To, amma ni murna a ina take?
Dan nan gangare ce.
Gangare? To ƴar gidan waye?
Ɗan gidan Malam Audu.
Malam Audu. Wanne fa?
Gwanin jaki.
Oh, abokin malam kenan.
Eh, shi ne.
To, amma ni murna yana shigowa ku zan sanar masa. Wannan abu yayi kyau.
To.
Allah ya sa a yi da mu. Sai ka kiyaye.
Amin na siyar sada.
A kiyaye sosai.
To.
Je ka, yana shigowa ku zan masa magana. Na san kuma shi ma in Allah ya zai amince tunda abokinsa ne.
In Allah ya yarda.
Me ka yi? Nawa? Na wannan? Wannan? Eh. Me ya kaki cikin abu ga ƴan uwanki can ƴan barkin wani gunan? Zo ki ji. An shaide ki duk a gidan nan babu wanda ta taba zuwa duk imaninta ta kwana 3 ba a san abin da aka yi ba sai ke.
Ni barikin ce ban saba da ita ba, ni ban saba ganin haka ba. Shi yasa duk wanda ya min magana iskanci sai in fashe da kuka.
Yau ga ki wajen watan ki guda a gidan kuma ba abin da ya faru. To ina na ce wannan yar daga gani ba ya ce ta ya gulamin ba, ko ba haka ba? Kuma yarinyar nan ke ɗinnan da ake ji da ake ganin ki, tun da nake ban taɓa ganin yarinya a garin nan da take saka kaya, take bazo kaya ta ci ado, ko ba ta shafa hoda ba ta yi rangaɗaɗau irin ki.
Ni dai na san na taso gidanmu ne ce babba, kuma babana ya fi suna gaskiya a cikin dangina. To kawai ni wata ran in ka ga na zauna ina kuka ina tunani ne irin gatan da na fito daga cikin shi.
Allah ka bada tsinke da kuka. Allah ka bada ruhe miki da kuka. Ni kin ga dai gidanmu ba so ake yi nake shiga wancan wannan unguwa ba, nake shigowa wannan unguwa ba. Haka nake lallaɓuwa saboda gaba ɗaya zuciyata ta fi ƙarfi na. Eh, na fi ana Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, zuciyata ta fi ƙarfi na. Ita take jawo ni, take ya kuto ni nake zuwa nan gidan. Nan ba zan abin nan ɗinki ba, na so abin nan neme ki. To Allah bai ba. To da haka da Allah da Annabi ki gaya mini menene dalilin da ya kaki wannan guri. Inda yanda zan yi in taimaka miki, in taimaka miki, amma kar ki ce in kai ni in kai ki garin ku, dan ban sani ba karin je a haɗa ni da mala'ikun duniya su ce ni na ma ajiye ki ko ni na tafi da ke.
A'a, ni ba gida za ka kai ni ba, ni dai kawai dai ka taimaka min.
Yanzu abin da za mu je wajen Ramatu mai wannan ƴar kurawa. Ƴar kurawa mai awake da shinkafa. Mu je wajen ƴar kurawa.
Malam, yaron nan fa ya samu wacce zai aura. Shi ne ce dama bari in gaya maka.
Yar gidan waye kai?
Yan nan gangare ce baba.
Gangare gidan wa?
Nan gidan Audu Gwanin Jaki.
Audu Gwanin Jaki. To, mijin rankan ɗau?
Eh shi.
Tare muka yi wasa da ita.
Ka ga ba ruwan Allah, Allah zai haɗa zumunci.
A'a, wannan abu yayi daidai. Wannan abu yayi daidai. Wannan abu yayi daidai. Amma duk da kai sai kun ban lokaci. Na ɗan yi bincike na gane yaya take ko ba gaskiya ba?
Bincike na da daɗi tabbas.
Madalla. To shi ne abin da yake nake so. Ba komai, je ka.
Shi ke sanya.
Shi aure ina son ai bincike. Ake mani mamaki.
Haka ne.
Wallahi kin mani mamaki. Ba ki haifi yaron nan ba amma kin damu da shi.
To in banda kai wannan ɗaya kowa ne.
Allah ko.
Baka san wanda zai more shi an ka kyautata wa dan wani sai ka kai ma an kyautata wa ɗana kowa ne.
Wallahi wallahi. Wallahi wannan gaskiya ne. To ai shi sa nake ganin baikon mutane. Idan mutum yana iskanci ka ce masa dan wuta ko ka ce tsinanni ne, kana ci masa mutu, ko in kana wata sana'a sai a ɗauka wannan sana'a da kake wai ɗan wuta ne kai.
Eh, ɗan wuta ne. Ba wanda ya san ɗan
To tsaya in baki wani misali. Yanzu dai kin ga Fir'auna da tun farkon duniya har idan akwai wanda ya fi shi.
Babu. Babu.
Amma da Allah ya turo ruwa zai kashe Fir'auna. Da Fir'auna ya ga mutuwan nan gadan-gadan sai ne mai ce la ilaha illallah. Amma sai aka umarci mala'ika wuf ije masa tabuwa baki. Da ya ce la ilaha illallah nan.
A da shi kenan.
Da hun wani kuran.
Da shi kenan.
Habba! To amma da yake Allah ba ruwansa. Shi din da kai ta ma abin da ka in yi gara sai gafarta maka.
Wallahi.
A to!
Shi Allah ba ruwansa ma a shiga tsakanin Allah da bawansa.
Ba a shiga.
Amma mutane sun kasa ganewa.
Yanzu abin da za a yi, zan je in fara bincike akan yaron nan. Yarinyar doguwa ce ko gajeriya? Ko ba gaskiya ba?
To ai malam ba wannan ake bincike ba, hali dai kawai.
A to in za ka auri mace ai dole a bincika.
Ka yi sauri, ka yi sauri nawan.
Haba, kai ba ka san abin da ba sauri ba ne.
Duk da ba na sauri ba ne, ai shafshaf ne buri na in ka ɗiba ni ma in ɗiba. A har ka ɗiba mura ta ai ba.
Ya? To.
Sauri ka ida ni ma in shiga. Wai ji dan iska sai kukan kunkuru nake ji, sai i gaba sai i baya. Na'am. Yi kasa kasa. A dinga yi maka danna, yi kasa kasa. Daga murya wani ai buri na in ka ida ni ma in zo in dora daga inda ka tsaya.
Ai wallahi ba za ta yi ba yau, ba za ta yi ba.
In ba sai na yi ba Allah ya tsina.
To shi ke.
Ka ce ba zan ba.
Ne fa kirawo.
Da ka kira ta waye ganta? Wa ina ma ita?
To ina zuwa.
Ka yi sauri gaba ɗaya ji tsiga jiki na nake yawa nawa. Allah wayo Allah na. Ka ji kukan nan kunkuru.
A.
A dogara na annabi lokaci yayi, eh ana ta ayi sahur ayi sallah.
Ɗan Liti.
A a a a kai.
Lafiya na ganka a nan, ko ka zo wajen mutumin ne?
Tauraruwa na wa mutumi na to rabona da Tanimu.
Ko Tanimu.
Tun ranar ɗaurin auren gidan Tanimu Dari.
Tanimu, okay, wanda na ganku akan katanga a zaune kuna.
Kware. Ai ni ma ina bi da.
Okay.
Eh ina bi da.
Kai.
Eh na je bi da.
Ɗan Liti, ɗan Liti, mazajen fama.
Ya ƙoƙari.
Allah wallahi, kaga mutumin eh to ai to ai to
Haba bari da ne. In ka ji ana an buga da ku an bar ku ba a buga daidai ba ne. Duk wanda ya seta ana seta sai dai ka ji naka ɗan ɗaran. Kura da sai dai ka ji.
ne ma wankan siga ne wajen mutuniyar zani.
Wankan eh to kware kai ai wannan ciwo da aka ce ya shigo ƙara da aka yi maganin.
Sukari, baka ganni ba ne? Zan je a gwara da aka yi maganinsa.
Ebola.
Kai, ai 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 ai
Nan na ji ana ta kira sunanka.
Okay.
A nan.
Ai na kenan.
Nan gabar da gari.
Kai, kai fa ni dama akan hanya nake, zan je nan gidan su sha'awa mai ya saboda yau ai wankan sukari na yau.
Eh. Kai la ilaha illallah. Wato dai ai dai kamar kuma kamar katinta. Matsiyaci. Eh ki wannan kuma sa tallan fara yake da.
Ya.
Fito fito in shiga.
Kai da waye?
Wani ne da wa? Ka gama? Fito ni ma in afka.
Wala.
Kai ka burge ni nawa. A'a wani sai na
Kai je kai dan uwar. Ya baki ja?
na biya mi. Tab sunan wani gari da zan ɗiba.
Ya wanne?
Ba ta gara. Ya Allah. Ya.
Shagiya.
Wayo kunne na.
Ka ga rin shagiya.
Wayo.
Kai hankali fa. Turba ce fa, hanya ce fa. Ga liman nan.
Wayo, ai ko na'ibi ne sai na ida.
To shikenan.
Wayo kunne na.
Kai!
Na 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 na.
Allah ya tsine maka albarka daidai gurgudu. Amma dai yaron nan. Kai!
Na na na.
Kai!
Na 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 na.
Kai ka baka jama'a, ka baka jama'a musiba. Ka je ka sa tona mana asiri.
Na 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 na.
Wani ya gani ne da annabi. Ke da ne fuska da fulo.
Yi min danna.
Da na musu ya madanne.
Illa. Jibi ma ki dawo.
Ka joji, ya kace matarsa. Ka ji tsinan ne. To ina maza maza.
Zan miki juye an dai awara ce.
Aba.
Wai wai wai. Wallahi tallahi na ɗauka a can nake.
Ina.
A daidai. Wai.
Wayo na.
Ai zuwa da Masar ya kama ni.
Ko takalmi na ina warin.
Gashi na kafarka.
Na fi so ki rinka ci.
Ai ina ci mai gida. Kai inda nake son ka kenan mai gida.
Eh.
Wajen cin daɗi.
Kwarai kuwa. Ai biki gane wani abu. Wato dunan da kike kallanta. Idan kana so ka fi ƙarfin kowa a duniyar nan ta Maliki Madina, ka fi ƙarfin kowa ka sha kan kowa.
Haka ne. Haka ne mai gida.
Tsoho idan yana raye, gyatuma tana raye, ga kuma iyalanka, to ka kyautata musu.
Haka ne.
In dai za ka taimaki iyaye, ka taimaki iyalanka.
Haka ne.
Komai kana ba su haƙƙinsu. Wallahi ka fi ƙarfin kowa a wannan duniyar nan ta Maliki.
Insha Allah.
Ki ga naman kaza lulluɓe shi da a lulluɓe shi da kayan daɗi, wani sai ce doya ce.
Ga sun an zuba kwai. A'a, kayan.
Ai ba ta gane ba.
Ai mai gida ina son wannan daɗin da kake, kayan daɗin da kake ka mana.
Ha? To ai eh
Ai ni saboda wannan abin da kake min, kana jiya min daɗi. To ai ni tsakanin da kai yanzu sai addu'a mai gida.
ƙwarai ba.
Ba dare ba rana sai addu'a.
Ya kuwa ki ji abin da nake so.
Yawwa, kuma sannan kuma Allah ya taimaki kowa akan sana'arsa.
Ina eh a mu dan girma alƙur'ani.
Amma fa ban da maciji da ɓarawo.
Eh a banda macijin dai, banda macijin dai, uwar gida. Ai maciji da kike kallon sa ai ba ƙaramin ƙwallon ɗan iska ba ne.
To.
Sai izo i likimo a cikin gona wani lokaci ko a cikin daba. Sai kayan kura sai ya sare ka kuma ya riga ka zuwa gida ko ya shiga gari ya riga ka fitowa. Eh kuma zuwa ya tara tsaki hun ga maciji kuma shi ma ya sare shi. Ai shege ne maciji. Musamman aka samu bakin kumurci.
To Allah ya kyauta.
Amin amin uwar gida sarautar mata.
Yanzu me rage kike zan sawo miki in burge ki?
To, ka san wannan lemon nan maltinan nan?
Eh.
Wani na gwangwani? Da ake buɗe kansa ɗin nan ya cur ɗin nan.
Eh.
To irin shi nake so.
Yawwa.
Dan na ga 'yan birni shi suke sha.
Ni kaina na fi son maltina.
Shi suke sha.
Baka mai bakin mai zo to gwangwani. Eh.
Mhm.
Yanzu abin da za a yi.
Mm.
Wannan ki gama ci ki bari a ƙofar ɗaki.
To.
Zan fita zan je shagon Adam A Zango mai kan kunkuru.
To. To.
Nan tsallaken titi.
Mm.
A kusa da shi kuma akwai shagon Shehu Jaha.
Malama Jamila, albishirin ki.
Goro fa.
Fari ko ja?
Fari tartar.
To na riga na faɗa wa babanmu ba za a turo.
Don Allah?
Wallahi.
To shikenan, ni ma ko ina zuwa gida zan gaya baba.
Ni fa wannan tallan da ke ba na ƙasanta.
To ya zan yi? Ni ma ba a son raina nake yi ba, a dole nake ɗauka.
Gaskiya kishiyar ma'aifiyar nan taki ba ta da kirki. Wurin ba ita haife ki ba ne.
Ina ga da ba ita haifan ba, shi yasa take ɗora min talla.
Kin san na matsa shi an yi abin nan.
Ai ni na fi ka matsuwa. Kawai jira nake a ce ranar nan kawai ta zo.
Ta ya zan gane? To Allah tabbatar mana alkhairi.
Amin.
Na je gidan ne aka ce min kana gona, na ce bari in zo saboda an sa kira ba daɗi a ce an kira mutum bai wannan.
Dar da kabu. Yanzu kai ta tashi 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 mai magana, tashi tashi mu yi daidai din, mu yi daidan.
Ba daɗi. To.
Yanzu saboda Allah, saboda Annabi, abin da kake yi yayi daidai? Yanzu hakan yayi, hakan yayi. Wannan tsari ne? Ni yanzu zaman da ne da mahaifinka, abotar da ne da mahaifinka, saboda Allah ni yanzu amana ta ce in ƙyale ka kai abin da kake so. Saboda Allah duba ka gani. Yanzu kalli kalli sa riga ka gani, duba ka gani. Ka je ka koyo wata ɗabi'a ta banza ta wofi.
Michael
Ka zo kana ta baza ta gari.
Michael Corruption Design kenan.
Eh, na?
Michael Corruption Design.
Da zaya? Wanne kuma da zaya?
Michael Corruption Design.
Ai, da zayan da ya nufi riƙewa.
Dina ba zan ƙara ba kawo.
Allah ya ji kan Baba Juna.
Wanda ya rufe asirin wani Allah sai ya rufe nashi.
To shikenan, Allah ya shirya.
Ba zan ƙara ba kawo. Allah kafa ce ba daɗi ta riƙe.
Me haka? To, Allah ya so.
Haka take da wani lokaci sai ka
Dan Allah, dan Annabi duba.
Jamila, ni wannan abu yana ci min tuwo a ƙwarya, yana damuna. A ce duk lokacin da nake son na ganki mai fira irin tamu ta masoya, ba za mu iya yi a ƙofar gidanku ba sai mun zagayo nan bayan dinga mai ta ƴan laɓe-laɓe. Ba na jin daɗi.
Ka yi haƙuri don Allah. Wallahi ni ma ba yin kaina ba ne ba. Wannan abin ni ma yana damuna wallahi. Ko ƙawayena ma abin da suke zuwa suna yaɗa ni kenan akai.
Shikenan, mu yi haƙuri ko mu ci gaba da addu'a in Allah ya yarda wannan al'amari ya kusan zuwa ƙarshe. Ko mu ci gaba da mahaifinmu addu'a, Ubangiji Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane wannan gaba da suke yi, Allah ya kawo ƙarshen ta su daina. Allah ya sa su gane su daina gaba da ke tsakaninsu.
Kai!
Ha? To.
Sannu da zuwa yallaɓai.
Yawwa. Yayi daidai. Dama mun daɗe muna neman mutanen da suke jawo yaran unguwa suna ɓata su a bayan gari.
Ah, ko ɗayan labai.
To na ga kana ƙoƙarin sa mata sarka a wuya. Me kake nufi?
Mun zo mun tsaya ne muna fira da ni da ita wacce zan aura ce.
Kai, bari in gaya ma. Matar ɗan sanda ta ɗan sanda ce. Matar soja kuma ta soja ce. Saboda haka a matsayinka na farar hula, ka nemi farar hula 'yar uwarka. Wannan wajenmu ne.
Kaga yallaɓai. Ni fa kaga wanda nake so, ka yi haƙuri.
Ka ga yallaɓai, ka yi haƙuri don Allah, ka tafi ka je ka samu daidai da wadda ta dace da kai. Jamila muna soyayya tsakanina da ita, tana so na ina son ta. Ka yi haƙuri ka bar mu mai aure.
To, kar ka gaya mun magana banza, magana wofi mana. Mu muna magana kai baka ganin ka faɗa ta ne? Ya muna magana kana magana. Abin da nake so da kai, ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Jamila, ƙararrawar soyayya ki da ta daɗe tana kaɗawa a cikin zuciyata. Kar ki yadda ƙararrawa ta soyayya ta tsaya. Ki ba da goyon baya da haɗin kai yanda ƙararrawa za ta ta kaɗawa tana filfilawa ina jin daɗi. Eh?
Ni fa yallaɓai ina da ni fa wannan nake so na aura.
To, To an zo gurin. Bari in gaya miki. Ko ki zaɓe ni ki zauna lafiya, ko ki zaɓe shi yanzu nan in buga waya binni. Idan na buga waya binni, zan sa majiya ya turo min MTD. MTD za ta zo gaba ɗaya. MTD za ta dira a kanka. Mu rinta makame a tafi da kai. Kuma mu shiga layin ku, mu shiga unguwarku, duk wanda yake da alaka da kai mu yi sama da ku.
Yalla bai, ba fa sata ba ne ba.
Sata? To ai ƙara a same ka ka haura gidan mutane akan wannan abin da kai. Wannan kai wa kwamishinan 'yan sanda fashi da makami ne. Domin duk wanda ya taɓa ni ya taɓa kwamishinan 'yan sanda ne. Ina fatan kana fahimta. Tunda ni zaman doka nake yi. Saboda wannan wajenmu ne. Kai kuma ka zo kana nema kai mana fashi da makami ka ɗauke ta. Ko ni ko MTD, ki zaɓa, ki zaɓi ɗaya.
Don Allah ka yi haƙuri yallaɓai. Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba na so a kama ka. Da a kama ka aje a yi maka illa. Ka yi haƙuri.
Yanzu ne ya haƙuri shi kika zaɓa?
Ka yi haƙuri, ba yin kaina ba ne, ka san.
Ha? Ba ma ka tafi ba, bari in gaya ma wani abu. Daga yau idan muka sake ganin ka da wannan yarinyar, akwai wata ankwa, akwai wata ankwa, kana ji na da kyau ko? Akwai wata ankwa da muke kiranta tarnaki, da bai ka daga sama har ƙasa. To za a gane
Don Allah ka yi haƙuri.
Shi kenan Jamila, ni zan tafi. Na bar sai wata rana.
Don Allah kar ka tafi.
Ha? Haba Jamila. Ai bai kamata kwamishinan 'yan sanda ya kasance a tare da ke ki riƙa irin haka ba. Za ki zauna lafiya. Daga nan ba wata doka da za ta ƙara hawa kanki. Shi kuma ubansa ko Hamza Dala ne.
Babana?
Ubansa ko Hamza Dala ne, ba babanki ba. Dan shi ne wanda ya fi kowa alaƙa da 'yan sanda. To ba wanda zai ƙare miki wani abu. Saboda haka ko da yaushe ina son in ji sanyi a zuciyata.
Sannan ritaya zan yi, saboda kawo ya gano ya kira ni ya min nasiha.
To sai dai to tukuna ina zuwa. Wani kawo?
Baba Ibrahim.
To bakin ka ne ya je ibarin magana na a wani waje. Amma kawo Ibrahim ya taɓa wuce ta ƙofar ɗaki na har iga an shiga da wuta ko an fito da ita.
Gona i tsaya, ice a kirawo ɗan Liti, ina zuwa sai ce min ɗan Liti baka bari shan yayi, na ce ko ta ubanka ce zan kwashe.
To amma sun haka tun da haka ne ko? Ka sa wanda za a yi?
A'a.
Tun da an fara sa ido. Kawai a canja bukka.
Kullum.
A canja kogo. Mu koma wani wajen.
Kafirki.
Kullum.
Mu canja bukka, mu sai bakin labule mu rufe ta. In ta tashi da mu akan hanya muna sukur-sukur sai mu ce mu ma rage hanya za mu yi.
Rage hanya zuwa ina?
Sai mu ce shan ruwa muka gayyata.
A to.
Mu ce shan ruwa muka gayyata kuma za mu koma dogon tsauni da zama. A'a. In ka duba yanzu dogon tsaunin duk wanda yake cikin sa na Allah ne. An fitar da kafiran.
Iye?
Eh? Duk wanda ka gani yanzu a dogon tsauni a ciki na Allah ne. Gogaggun tantiran wasu sun yi rigima da ma Majalisar Ɗinkin Duniya.
Iye?
Eh? Har aka ce sai an je gurin mutari. Na ce wani mutarin?
To ba ruwa na
Ke dai in tsaya, in za mu fita in tsaya, in na dawo in tsaya.
A'a kai haƙuri, wallahi wata 'yan magana ce nake da ita da nake so mu tattauna.
Ki tun ɗazu me yasa ba yi ba?
To Allah ne bai nufa ba, ni tun ɗazu nake son yi magana.
To bismillah ga yamu.
Eh to ba wani abu ba ne, daman dai wannan yarinyar ce gaskiya kwanan nan kwata-kwata ta canza, gaba ɗaya ta canza yanayin ta.
Ba ki gane mata ba, ni zan gane mata.
Gaba ɗaya yarinyar nan ta ɗashe, ta yi fari.
Ai dama fara ce. Ai fara ce, ai bata yi ni ba.
Ba ganewa za ka yi ba irin wannan faran ba.
To.
In ta ci abinci ta dinga jin tayin zuciya tana na goro da Allah ba ni da goro.
Malaria ne. Malaria ne.
Ni dai fa ina tunanin fa yarinyar nan juna biyu ne da ita, ina gaya biyu.
Juna Ki kiyaye bakin ki.
To.
Ki kiyaye baki. Kinga harshen ki, kinga bakin ki.
To.
Ki kiyaye bakin ki.
To.
Ki kiyaye baki. Kinga harshen ki, kinga bakin ki.
To. Allah baka
Inna lillahi wa a ce mutum alheri ba zai fito a bakinsa ba. Sai shairi.
Allah baka.
In ma juna huɗu ne, in ma juna shida ne, ai kira ki fi ganewa. Tunda ba ke kika haife ta ba, ni na haife ta, wato ma'ana kina ta shari iri iri.
Allah baka haƙuri.
To bincika, tunda ba yarki bace sai ki samo juna biyun ko babu sai ki makala mata.
Allah baka.
Idan kuma ma juna huɗu ne ko shida makala mata.
Uwar gida, ni zan fita. Sai Allah ya dawo da ni.
To ni ga ka da ka kana a leda, ni ba fa abin da na taba a ciki dan ba zan ci ba.
Rogo da karagon yanzu ke har ki rena rogo da karago. Rogon da kuli-kuli ki same shi har ki rena shi.
To ni dai ba zan ci ba tunda ka san ni na fi son nama. Na fi son nama da kifi da kilishi. Ka san ni ban da in ba nama ba ni ba na son cin komai. Ka je ka kwasan wani rogo da kuli-kuli, mai zan yi da shi? Ka jibi fatar jiki da ka gani. Saboda cin nama kaga ai yadda ya kyau.
Bari in fito miki a mutum. Na ga ke ba kya gane cewar karanta miki nake. Idan ya huta rogo da kuli-kuli a gidan nan, ba ni da wani abu da zan iya sabowa na kawo. Domin daidai gwargwado na, Allah cikin ikonsa ya mun ni'ima a yanzu har ibani ƙarfin da zan je in samu abin da zan sayo rogo da kuli-kuli na musamman. Ke kuma har ki ce ba za ki ci ba, to sai dai ki zubar wallahi. Kina so wato ki sake cuta ta kenan, ki madadin ruwa kenan ko? A na ci gaba mai haƙa rijiya, ina ta gaba ina ta daɗa shiga duhu, ina ta gaba ina ta shiga ƙasa ko? To ni na san irin bala'in ɗauki ba daɗi da na shiga hannun ma'aikata. Ehe, ko ba bindiga ko karama wata abaci a gurin ma'aikaci. Amma ke baki gane ba, ko? Yanzu Allah ya taimake ni, Allah ya shirye mu. Na samo miki rogo da kuli-kuli kin ce ba burge ki ba, to kan burge ki. Ai ya kamata ki koyi da matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su wani lokaci ma kullum a cikin nasiha suke. A'a, mazajen ma wani lokacin an fita in dai ba a samu halali ba. In dai ba a samu halali ba a dawo haka. Kar a kawo haramin gida. Ko? Ke kuma tunda na ga idan ki kaman za a yi wa kififiya hoto. Na san cewar ke ba irin wannan matar bace. Ba kya tsoron Allah wallahi. To ke bike saki madinin ruwa ba. Allah ya taimake ni wannan lokacin yanzu. Wannan lokacin da ake ciki yanzu. Sabuwar Najeriya an riga an yaƙi zaman banza. Ba maganar zalunci, ba maganar mulkin kama karya, ba maganar ka hau kan haƙƙin wani ka zauna kai bare baje. Ehe, yanzu hukuma za ta baje ka. Saboda haka ni rogo da kuli-kuli yadda kika san balangu da tsiren koda da algaragis haka nake jin su. Ehe, ni zan fita.
To mai gida tsaya. Ni da ma ai wannan abin da wannan maganar da na yi.
Ai raina. Eh, dare na ni.
A irin wasa da abin nan. Eh, dan raha ne haka na mata da miji.
Raha zaki ce.
Eh, to raha raha, eh, raha dai na takale ka da shi.
Raha ce, raha ce. Ai raha a cikin zaman aure. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ne ma farkon yin raha a zamantakewar aure. To shi yasa ake so ma'aurata su rinka yin koyi.
Na dan jaka da shi shine ai kai kuma na ga ka hau.
Yawwa. Eh, raha da na hau ma na sako.
Amma tunda Allah ya sa dai yanzu ka shiri mai gida, ai dole ni ma in gyara. Ko ba haka ba tsakanin da kai ba faɗa yanzu.
Eh, haka ne. Ƙwarai kuwa.
Sai zaman lafiya, sai wasa da dariya. To ni ka dan ban wani abu man kanka.
Eh, to bari ɗan duba. Ya.
Mai gida na na kaina.
Eh, ki ɗaga babbar riga ta akwai ₦40 ki ɗiba.
To,
Ki ɗaga babbar riga ta akwai naira 40.
to mai gida na gode.
Eh, ki tura a samo miki na alkama bunkaso nan gidan kwali mai bunkaso.
To shi kenan. To Allah ya kiyaye mai gida, Allah ya ba da sa'a.
Shi kenan. Amin. Amin. Amin uwar gida sarautar mata.
Yau.
Fito, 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 munafuka Allah, kamar baƙuwar tinkiya.
Ki mun dogon riga da hula.
Shige.
Yar iska ba kuwa Rarara.
An ta to.
Dogon riga da hula.
Na ka ce muciya.
Dogon hula.
Yau. Kai. In dai junan irin wa'annan su dinga lalata 'ya'yan mutane, to akan su dinga lalata 'yan mata ni ƙara in dinga nuna su kar a zo a yi girgizar ƙasa ta tabbatar salamu za ta hau ta hau kan ɗan mai tsamin. Wasu ya gani ringin motar jaka ɗauko tsani hau kan masai masai ta ɗora akan tsani sai ka ji an ce maka to biya hau.
Jini wallahi.
A?
Ai alhamdulillah irin ku muke so.
Wannan haka yake. Yalla bai.
Sai mun je.
Yalla bai, ni ne fa shugaban kwamiti.
Na ƴan nuna ba?
Eh?
Mu je na ƴan nuna.
To a faɗi me na yi?
Sai mun je. A nan zan gama.
Abin da ya sa ranka ya daɗe cutuka nake ɗauke da su bila adadin.
To mu je.
Guloriya, tarin fika, tarin lala, HRB.
Za mu je a ne. Mu je.
Ina ɗauke da cutar HRB.
Ko ba za ka je ba?
To, yalla bai da ka ɗibi ciwo a jikina ƙara a ce an ƙyale ni.
Za mu je in ja ne da kai ba za ka je ba?
A'a, to wai me na yi? Ai mun bayani.
In mun je ka yi bayani a can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai dan Allah ai mun bayani me na yi.
Ba wani bayani da zan ma.
Wayyo.
Kana da yake.
Kai mata a hankali, kai mata a hankali, ba a razana mai ciki, ba a daka musu tsawa.
Tun da kin cuce ni na yi na yi na yi da ke ba yadda ban ba magiya ba abin da ba na yi amma a banza sai da kika cuce ni yanzu kuma kike ca mai ciki ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai haƙuri. A'a, yi
A'a, mai baya. Mai baya da ke nake ke.
haƙuri.
To
Ki masa magana, gaya masa. Ya, ki masa magana.
Yi min bayani. Wallahi yanzu ake riga rana faɗuwa. Yanzu zan shirga miki fatanyan nan a tsakiyar kai.
Malam Tanimu.
Malam Tanimu wanne? Malam Tanimu abi ne a garin nan. Daga wannan mai nika sai Malam Tanimu mai tireda.
Mai tireda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Bebe?
Mai tireda nawa? Cin amana kuma ni cin amana. Ai shi kenan. Tashi. Tashi mu
Tashi, tashi, tashi. Da Allah kai.
Allah.
Wai ya aka yaka ta faru ne samarin da suka yi ma?
Take ciki. Take ciki.
Dan sun ga Allah ya rufa ma asiri?
Da san ga Allah ya rufa ma asiri yau zaka fita fes gobe ka fita fes. Yaran nan haka kullum suka rufe ni duka.
Gaskiya ba za mu yarda ba sai na ɗau mataki akan wannan.
A'a, kana ɗaukan mataki sai na tsine maka. Mu ta annaba za mu yi haƙuri za mu yi.
Dan sun ga Allah ya rufa ma asiri?
Ah, ina ruwanka? Mutumin in baya maka hasada ba, kana san kai wannan kai a duniya? Yaran na haka kawai suka kewaye da bakin wuta. Da wani yaro ana ci masa bandar.
Wani bandar ke ɗan wata talatu?
Shi dai. Da tabba mun shi a nan nan ina nan ina nan nawa.
Ni dai da ka bar shi ya ɗan mataki.
Ne taga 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 ne baya wani ya kaɗo take yin ga miki gaskiya na dawo ne gurfa ne.
Gaskiya ba sai na ɗau matakin nan.
A kai.
Ka bar shi ya ɗau mataki a san
Ba zan bari ba. Ba zan bari ba. Ina arzikin na kan ba maka hasara ba.
Je ka ita tafiyanka, ai abin ma ba zai kai haka tsine masa ba. Ba ruwanka da su, ita tafiya ka kula su kaji tunda ya ce baya son a daga magana.
Wai kuwa. Ta jika.
Muje, muje.
Muje.
Muje. Shege. Ko sallama ba zan maka.
Eh, ba kuma gidanku ne. A gidanku ne.
Ba shigo ba sallama.
Ai shi ya sani.
Ina ruwanki? Ba gidanku ne?
A gidanmu ne nan.
Tare ka shamu.
Wallahi ba dan na duban Allah ba.
Wallahi.
Ka ga inda na sauke wannan?
Na sani.
Wallahi wargaje kana.
Na ku.
To, ni ban gane ba wannan abun.
Ai ba za ki gane ba.
Abu shi daga ruwa.
Na sha.
To ko a hura mota.
Tunda dumi zan ji ba? Ka san shi iskanci. Kan iskanci in ka iya naka ka koyo na wani. To ni ma na da kai na koya. Sakon da ka aike ta da shi ta kai min shi ne na taho ni ma in kana eh yayi daidai.
Munafika banza munafika wofi ta ga madalla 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 madalla. To ta faɗa to ma na ji na fahimta na fahimta na
Eh, ta shaida take nan. Ta shaida take nan. Eh, to
Ban gane ba.
fahimta na fahimta.
saƙon ne na kawo.
Eh, saƙo ya baki?
Zan dandana miki ashir sai an ki ga miki ba za a ga miki ba.
Saƙo ya baki? To nan shiru.
Abokina na fahimta.
Ina jin ka. Ai daidai.
Madalla ya gurin siyar ruwa.
Alhamdulillah.
Allah sarki.
Ma iya ci gaba ko a'a ko wani abu.
Ina gurin sassani kuwa gurin sassani na bakin zuwa.
Ka ji zance na. A'a, na yan mota.
Allah sarki. Au garbati kenan garbati ne mota.
Sani na yan mota. Eh.
Allah sarki ni ko ina gari kuwa ina kuwa.
Eh.
Ni sirri. Duk wanda ya rufe asirin wani Allah zai rufe nasa.
Da kyau.
Sirra'u wa sirra'u.
Sirrul asrari kenan.
Yawwa.
Kaga fa wannan kalmar da ka faɗa kowa ya rufe asirin wani.
Madalla.
Allah zai rufe nasa.
Madalla.
Ita ta da kyan. Amma fa ka cuce ni.
To sirri sai mun duba sai mun toci.
Ka cuce ni. Tsakani da kai.
Sirra'u wa sirra'u.
Wato ita wannan magana abin da ya sa ka ji na ce mu tattaro mu dawo nan. Don mu samu sulhu da maslaha tsakanin ni da kai.
Wannan gaskiya ne.
Shi ka riga ka cuce ni. Wannan yarinya ka cuce ni, wannan yaro kuma ka cuce shi.
Shi ɗan ne ya ribace ni.
Kana ina?
Gani.
Ni zoman karkara ne.
Na sani sai dai in gaya wani.
Na san kiɗan biki.
Kai.
Na san na farauta.
Ƙwarai kuwa. Sai dai in gaya wani na gidan gaba ne kai.
Yawwa. Idan sulhun nan ya ƙi yiwa a nan, ni da kai, da abin da za a yi ba.
Zai ma yiwu. Kai. Zai yiwu ga yaro a kusa da kai.
Wannan yaro Allah ya saka masa da alheri dan ya rufa maka asiri.
Allahu akbar kabira. Yaro kenan yaron kirki.
Wannan yarinya ka ɗauki nauyinta, tana haihuwa sai a zo a ɗaura aure.
Ai. Kul. An gama.
Eh, shine kawai.
Alƙur'an an gama. Kar ka ji komai.
Eh, eh, ai magana kenan.
Kar ka ji komai. Ba wani abu.
Wannan shine sulhu tsakanin ni da kai.
Ta jika. Ta jika.
Yanzu ka cuce shi kenan.
A ayo kuma me ne wani abin nan?
Allah maka albarka ka ji na ko? Yanzu wannan lamari haƙuri zaki domin an riga ya an cuce ki. Duk abin da ake so ko ake nema na lalacewa an miki shi. Ni kuma dama abin da yake damuna a rayuwa irin in faɗi gaskiya ba a ji ba.
To an zo lokacin da gaskiyar gata take aiki da kanta, ba sai ma na faɗe ta ba.
Duk wannan tashin tashinan ba shi ba ne, ni abin da nake so dan Allah dan Annabi, na san na yi kuskure, duk da dai ka daɗe kana nurashe ni, amma ni ban fahimta ba sai yanzu na gane abin da kake gaya min. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Yanzu kin ga aurenki da wannan yaro ba yiwuwa zai ba. Tun daga irin ta'asar da ubansa ya aikata miki. Kuma mun rabu da ubansa akan cewar bayan kin haihu za a ɗaura aure. Dan ni ba zan yarda a zub da ciki ba. Kisan kai ba da ni ba. Amma me kika gani?
Ba komai, duk hukuncin da ka yanke daidai ne.
To, Allah ya miki albarka. Ni yanzu abin da zan ce da ke kenan.
Dan Allah abin da nake so da ke, duk da an ce yaro ƙarami yana da riko, yana da tuna, baya da mantuwa. Dan Allah kake riƙe ni, kake tunanin ko na miki wannan abin don wani abu ne. Duk da na san na ba da gudunmawa, amma komai muƙaddari ne. Kin gane? Ki yi haƙuri, ki yafe min, kake ƙara, kake ƙara, kake ma tuna cewa wani abu ya faru tsakanina da ke, kin ji?
Ba komai, Allah ya yafe mana.
Ai dama haka gaskiya take. Sanda ake faɗar ta ɗaci. Idan kuma aka yi ɓarna to sannan take da zaki. Yanzu ke kin jiyo zakin kenan. Allah ya shirye ki. Ke kuma Allah ya shirye ki, ke ma Allah ya sauka miki gaba.
Ya shirye mu gaba ɗaya. Ya shirye mu gaba ɗaya.
Shine abin da zan ce kawai.
Yanzu ne ka yi haƙuri, ya wuce.
Yau ba dole ba haƙuri kuma na nawa.